مؤسستنا. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، يرحمكم من في السماء. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، يرحمكم من في السماء. مؤسستنا، مؤسستنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وبعد. ‘Yan uwa wa'inda suke kallo na da kuma saurare na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai wata ‘yar uwa ne, baiwar Allah, da za mu ɗan yi fira da ita wanda mutane za su saurara. Malama, menene sunanki?
Ni sunana Aliya.
Aliya. Kafin wannan lokacin ke ba musulma ba ce, menene abin da ya ja hankalinki zuwa ga shiga addinin musulunci?
Abin da ya ja hankali na ɗabi'ar musulunci ne kawai yake burge ni da al'adunsu.
Na'am. To wani ne ya miki tilas cewa sai kin shiga addinin musulunci, ko ke ce kika gamsu da kanki kina so za ki shiga addinin musulunci?
Ba wanda ya tilasta min, dama na daɗe ina ra'ayi, ni na sa kaina.
To kaman an ce min an ɗan samu turka-turka da matsaloli da kai ruwa rana lokacin da kika yi ƙoƙarin shiga addinin musulunci. Wane matsaloli kika fuskanta da ƙalubale da kika fuskanta?
To, iyayena ne da kawai suke ƙoƙarin bani matsala, sun nuna ba sa so.
Na. To daga nan kuma fa sai me ya faru?
Shine ake ta ɗan tashin hankali, an je station, an je wurare da dama, ana ta rigingimu.
Yanzu a shekarunki zai kai nawa yanzu?
Shekaruna 19.
Yanzu shekarunki 19. To a yanzu ga ki Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta ki da shiga addinin musulunci. Yanzu kina jin cewa akwai bambanci a rayuwarki kafin shigarki addinin musulunci da kuma shigarki musulunci yanzu?
Eh, akwai bambanci.
To za ki ɗan iya ba mu misali?
To, da dai ba abin da nake, bana sallah, bana komai, amma yanzu kullum ina yin sallah sau 5 a rana.
To a yanzu kina da wani kira ne da kuma wani fata da kike, akwai wani kira da kike da shi ga al'ummar musulmi da kuma wani abu da kike da buƙata zuwa ga su al'ummar musulmi ɗin?
To, ba ni da abin da zan ce musu sai dai in ce musu na gode, Allah ya saka ma kowa da alheri.
To yanzu a matakin karatu, alamomi na nuna cewa kin kammala secondary school. Eh? Ya, yanzu kina da tunanin za ki ci gaba da karatu daga wannan matakin zuwa mataki na gaba?
Eh to, ina tunanin zan ci gaba da karatu amma sai zuwa nan gaba kaɗan.
To menene dalilin da yasa yanzu kike tunanin ya kamata ki dakatar da karatun sai nan gaba?
Sabida yanzu ina so zan fara zuwa makarantar Islamiyya ne.
Na'am. To shikenan insha Allah. Kina da wani jawabi da zaki na ƙarshe?
A'a, shikenan iya jawabina.
To Malama Aliya, mun gode. Allah ya saka maki da alheri. Kamar yadda kuka ji ta yi bayani, kuma kamar yadda 'yan uwa suka sani wanda suke bibiyar mu, muna da organization wacce ake ce mata As-Sahabatul Kiram, kuma insha Allah mun shirya don fuskantar irin wannan ƙalubale ɗin. Babban dalilin da yasa kuka ji na tambaye ta, tana da shirin ci gaba da karatu yanzu. Ta ce a'a, eh, tana da shirin ci gaba da karatu amma ba yanzu ba, musamman na zamani, tana so za ta yi karatun addini ne. Kuma kamar yadda kowa ya sani, shigar mutum addinin musulunci kaɗai bai warware matsala, dole sai an karantar da shi musulunci ɗin. Kullum abin da muke faɗawa mutanenmu, akwai bambanci tsakanin na gaji addini da kuma na karanta addini yadda yake a rubuce, yadda Allah ya saukar da shi, ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi. Sannan insha Allahu za mu iya ƙoƙarinmu tun daga abin da ya shafi karatunta a ɓangaren Islamiyya da kuma karatun boko ma lokacin da matsalar zai ainihin wato taso da izinin Allah. Akwai wani dakta, ba na so ba zan kira sunansa ba yanzu, Ya yi mana alkawari ƙarƙashin wannan organization ɗin cewa duk wata jami'a da muke nema wa wani admission a nan ƙasar, in Allah ya yarda, idan bai san wani ba a wajen, to akwai waɗanda ya sani wanda zai iya neman alfarma wanda za a ba mu admission da sunan wannan organization ɗin wajen ɗaukar ɗalibai karatu insha Allah. Da haka in matsalar karatun boko ya taso da sanda take tunanin za ta ci gaba, da izinin Allah haƙƙi ne a kanmu. Za mu iya ƙoƙarinmu har sai mun ga da izinin Allah daga fara karatunta kowane irin course za ta karanta har ta gama, mu ga cewa nauyin yana ɗauke a wuyanmu, kuma Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyin. Daga ƙarshe, kiran da nake zuwa ga 'yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari ya zamanto kyawawan ɗabi'unmu su dinga jan mutane zuwa ga addinin musulunci. Sau da yawa wani lokaci ba kowa ba ne ke iya bambancewa abu kaza musulunci ya hana, bambanci tsakanin musulmi da musulunci. Kowane irin aikin ɓanna in ya faru a duniya, zaka ga ana jingina shi zuwa ga wanda ya yi aikin. Amma musulunci ne kaɗai wani lokaci akan samu idan wani musulmi ya kuskure, ko da musulunci bai goyon baya abin, sai kaga an jingina musulmin zuwa ga addinin shi. Misali, za ku iya ganin ƙarya musulmi ya yi a daidai lokacin da ba musulunci ba ne ya koyar da shi ya ƙarya. Kana iya ganin musulmi a bashi amana ya ci a daidai lokacin da musulunci ya hana cin amana. Kana iya ganin musulmi ya je ya yi sata a daidai lokacin da musuluncin kuma ya hana sata. Irin wannan ɗabi'un, in wani ya ga wani musulmin ya je ya kai jingina wa addinin musulunci, balma musulunci faɗa yake da waɗannan ɗabi'un, bai yarda da shi ba. Da haka ita 'yar uwa da ragowan 'yan uwa ire-irenta, ga ɗan uwa Malam Abdullahi Baba Yaro, zan miƙa abun magana zuwa gare shi. Ta yi ba mamaki Malam Abdullahi shi ma yana da wasu 'yan kalmomi da zai faɗa. Akaramakallah, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulullah, amma ba'du, assalamu alaikum ya jama'atu musulmi. Baya gaisuwa ta addinin musulunci, da farko muna mika godiya mu ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya kadara wannan baiwan Allah Malama Aliya ta fahimci gaskiya kuma ta gaskanta kuma ta mika al'amuranta ga Allah, aka ba ta kalmar shahada, kuma yanzu ta zama yarwa a cikinmu. Muna maki fata alheri. Allah ya sa kamar da kika karba addinin musulunci, da mu da ke gabaki daya, Allah ya kaddara mana mutuwa muna musulmai. Karshe kuma muna mai kira da cewa duka yawan musulmai da suke kallon mu a fadin duniya gabaki daya, wannan organization da ake ta kai komowa, muna ma shugabannin wannan organization fata alheri, kuma duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masu abin da su taimakawa su yi fi sabilillah, saboda a nan duniya ne zaka gina aljannan ka ranar gobe kiyama. Ka sa yi wannan lokaci na zuwa da zaka nema yana zaka ba da gudunmawanka kuma ba wanda zai saurare ka. Saboda wannan ba duk abin da kamata fada, malam ya riga ya fada komi. Zan dakata da ya nasiya na kenan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Waɗanda suke saurare sun dai ga Malam Abdullahi ne, amma shi kanshi Malam Abdullahi tarihin rayuwarsa yana buƙatan tsawon lokaci. Malam Abdullahi da kuka ga yayi wannan bayanan ɗaya ne daga cikin wannan memba na organization ɗin nan wajen kula da abin da ya shafi ɓangaren waɗanda suka musulunta. Hakanan akwai ɗan uwa Malam Abubakar Baraji daga wato jihar Niger. Malam Abdullahi, kamar yadda kuka ga ya yi bayani, shi ma kafin wannan lokacin haka yake, yana da matsayi a wancan ɓangare na addinin Kirista wanda ya karatu har sai da ya samu ka iya cewa mafi ƙaranci mataki shine diploma a ɓangaren karatun addinin Kirista. Allah ya ji ƙan Malam Jafar, Allah ya masa rahama. Malam Jafar, Malam Abdullahi ya musulunta a hannun Malam Jafar, kuma daga lokacin da Malam Abdullahi ya rungumi addinin musulunci, bai tsaya ba, ya kama shi da gaske. Yana nan jihar Kaduna, a ɗan ƙabilar Kadare ne a kudancin Kaduna. Ina ganin daga musuluntar Malam Abdullahi zuwa yanzu, mafi ƙaranci ka iya cewa akwai mutum wajen 500 ko sama da 500 wanda suka shiga addinin musulunci.
To kaga kai idan kana musulmi, wannan ƙalubale ne gare ka, ba wai ka kira wani zuwa ga addini ba. Ta yi ba mamaki baka taɓa tasiri ga wani ba yana aikin ɓanna ya daina ainihin wato aikin ɓanna ɗin. Saboda haka wannan shine, muna roƙon Allah abubuwan da muke, Allah ka sa ya zama dan shi muke yi. Da haka zan taƙaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.